Ya zama tocila, ya zama abun haskawa, shine mu da ismul maf'ul, ya zama abun haskawa. Idan an haska wuta, akwai inda ba za ka gani ba. Komai kake so sai ka je ka yi, ka tafi ka je ka nemo. Mai ofis ya tafi, mai noma ya tafi, mai kasuwanci ya je ya buɗe rumfa, mai komi ya tafi da wannan rana. Ku ji bai wanda Allah ya mana. To yanzu wannan bai sabo ɗaya fa yayi, aka sai bai ita ba. Sako ɗaya yayi, Allah yana da dalili da ya kama mutane. Sako ɗaya tal yayi. Inna fi menene? Inna Allah la zu fadli ala nas. Ko nan aka tsaya, lalle Allah mai zuba falala ne akan mutane, ya zuba falala, walakinna aksaran nasi la yashkuruna. Amma mafi yawan mutane la yashkuruna, ba sa godewa Allah ala ni'amihi, akan ni'imar nan tasa. Malam, kaji abin da Allah yake da mutane, ya ce:
ذلكم الله ربكم خالق كل شيء لا إله إلا هو فأنى تؤفكون.
Don Allah ku ji, ya ce zalikum man yaqulu lakum, wannan da yake muku wannan magana, Allahu rabbukum, Allah ne Ubangijinku wanda ya halicce ku, kuma khaliqu kulli shay'in, ba ku kadai ba, shine mahalicin dukkan komai. To fa anna, ta ina, la ilaha illa huwa, ko sama da ƙasa, gabar da yamma, kudu da arewa dai, la ilaha illa huwa. Wannan mukamin nasa babu mai ce a yi ko a bari a samu sakamako a kiyama illa huwa, sai shi. To fa anna, in ban da abun mamakin ku, ta ina tufakuna, aka karkatar da hankalinku kuke karyata Allah? Yace:
كذلك يؤفك الذين كانوا بآيات الله يجحدون.
To, kazalika, kamar yadda kuka ga ni'imar nan da Allah ya yi wa mutane, ya turo saƙonsa suka ƙaryata, to kamar haka ne yufaku alladhina kanu bi ayatin lahi, haka Allah yake karkatar da wato waɗanda suke jayayya da ayoyin Allah. San ba za su gane ba. In ka fara kana ce Allah ya ce, wani ma zai ce maka kai mahaukaci ne. Sai ya ce ka ji shi. Haka aka karkatar da hankulansu, ba za su gane menene Allah ya aiko ba. Ɗan uwa musulmi, yufaku da kanu bi ayatin lahi yajhaduna, haka ake karkatar da zukatan ko ƙwaƙwalen waɗanda suke jayayya da ayoyin Allah. Eh, kana jan Allah ya ce, zai ji kaman ka zaki ba baƙin ciki irinsa, fuskarsa ta takura. Yace wa idza tutla alaihim ayatuna bayyinatin, ya ce ta'rifu fi wujuhil ladina kafaru al-munkar. Idan kana so ka gane fuskan kafirai, Allah ya ce ka karanta aya. In dai kana so ka gane fuskan kafiri, Allah ya ce to a karanta aya ta. Ka leƙa, duk wanda kaga fuskansa hankalinsa ya tashi, ya takura, to shi ne. Ba ka wata aya da Allah ya faɗa. Jama'a, wanda muka fassara da kuskure, Allah ya gafarta mana. Abinda muka faɗa daidai, ni da ku, Allah Ubangiji ya haɗa mu a cikin ladan, kuma ba mu ikon aiki. Yawa, kuma gobe insha Allah babu karatu. Gobe ina da tafiya insha Allah rabbi, sai Allah ya kai mu Talata mai dawowa da idan Ubangiji Allah ya ba mu ikon insha Allah mun dawo. Allah ya gafarta mana, ya gafarta wa iyayenmu, ya gafarta wa dukkan sauran uwa musulmi. Allah Ubangiji, muna roƙonka wannan ƙasa ta mu ta Najeriya da makwabta, Allah ka zauna da mu lafiya, ka kare mu a gidajen mu, ka kare mu a hanyoyin mu gari da gari, gari zuwa gari, ka kare mu a wajen sana'o'i, ka kare mu a wajen ayyukan mu. Allah ka samu gama lafiya. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.